Ci gaba da yunƙurinta na tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara, rundunar 'yan sandan jihar ta yi nasarar kama wani shahararren ɗan bindiga wanda ya shahara wajen kama mutane, garkuwa da mutane da kuma satar shanu. Wanda aka kama ɗin dai mai suna Ishaqa Abubakar, ɗan kimanin shekaru 31, an kama shi ne a tsakanin dajin Anka da Bukkuyum a yayin da suke yunƙurin tarwatsa wasu ƙananan ƙauyuka da ke yankin. Wanda a lokacin da rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ji labarin abin da ke faruwa, ta yi yunƙurin kai ɗauki a wurin, inda ta fatattaki 'yan bindigar da ke wurin. Ya sa da dama daga cikinsu suka tsira da miyagun raunuka, tare da nasarar ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 ƙwara biyu, tare da wasu bindigogi ƙirar gida masu amfani da albarusai irin na AK-47 su ma ƙwara biyu, tare da wasu karhuna da layuka da sauran abubuwa na abubuwan ɓacewa da sauran asirce-asirce. Haka zalika, rundunar ta yi nasarar sai ƙwara 236. Da yake ma manema labarai ƙarin bayani, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya bayyana ma 'yan jaridu irin faɗi tashin da suke yi kafin su tabbatar da cewa sun kama wannan ɗan bindiga. Haka zalika, kakakin rundunar 'yan sandan ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da ba su goyon baya a duk lokacin da sun ga wani abu da ba su yarda da shi.
Da zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, a inda za mu yi muku ƙarin bayani akan ƙoƙarin da hukumar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf, take yi wajen kakkaɓe ayyukan ta'addanci da kuma kama miyagun mutane da suke gudanar da ayyukan ta'addanci a wannan jiha ta Zamfara. Na ɗaya dai, za mu fara da wata nasara da rundunar ta samu a ɓangaren yankin ƙananan hukumomin Bukkuyum, Anka da kuma Gumi, inda jami'anmu da aka tura a wannan yanki suke aikin gudanar da kakkaɓe waɗannan miyagun mutane suka samu rahoto na sirri cewa akwai wasu daga cikin 'yan wannan 'yan ta'addan nan wanda suke ƙarƙashin jagorancin wani gagarumin ɗan ta'adda ɓarawo a can daba shi da ke cikin daji, suke yin tsare-tsare domin kai hare-hare a ƙauyuka na waɗannan ƙananan hukumomi guda uku domin su yi aikin ta'addanci wanda suka saba yi, su kashe mutane su kuma yi garkuwa da mutane domin kuɗin fansa. So lokacin da jami'anmu suka samu wannan bayani na sirri, su kuma suka shirya tsaf, suka fuskanci wannan wuri, suka tunkari wannan wuri. Kuma lokacin da waɗannan 'yan ta'adda suka hango ko kuma suka fahimci cewa jami'anmu suna zuwa daidai wannan wuri, shine suka ainihi tunkare su ta hanyar harbe-harbe, wanda kuma waɗannan jami'an namu suka yi ta maza suka tunkari waɗannan 'yan ta'adda. To kuma nan ne Allah ya ba gaskiya nasara akan ƙarya, domin Allah ya ba jami'anmu nasara, sun samu sun kori waɗannan 'yan ta'adda ta hanyar fin ƙarfinsu. Kuma a kan wannan dalili ne suka bar waɗannan bindigogin nasu guda uku, guda huɗu. Akwai dai AK-47, ga ta nan guda biyu, sannan akwai wadda ake cewa locally fabricated guns, ita kuma ba AK-47 ba ne, amma tana amfani da harsasai na irin wannan. So an samu ainihi waɗannan makaman ne a kusa da wannan wurin da aka yi ba ta kashi da waɗannan 'yan ta'adda. Sannan kun ga magazines su kuma ga sunan guda biyar, no, guda shidda, ga sunan guda shidda ne. Su kuma su ne aka samu waɗannan harsashen da su a cikin waɗannan magazines ɗin. Sannan ga dai sauran abubuwan sunan na layoyi da wuƙaƙe da aka samu a wannan wuri. So kuma muna kyautata zaton waɗannan 'yan ta'addan gudun da suka yi, muna kyautata zaton wasunsu sun rasa rayukansu, kuma muna kyautata zaton waɗansunsu sun gudu da miyagun raununuka dangane da wannan ba ta kashin da aka yi. Saboda haka Muna amfani da wannan dama mu ci gaba da neman goyon baya da haɗin kai na jami'an ko kuma al'ummomi zuwa gare mu jami'an tsaro domin mu samu mu gudanar da ayyukanmu cikin nasara. Wato shi wannan bayanin da aka samu na sirri, da a ce waɗanda suka ba da wannan bayanan na sirri da a ce sun ɓoye abinsu, so da ba a san irin ta'addancin da zai faru ba da su waɗannan 'yan ta'addan da suka shirya kai harare. So amma saboda sun yi ƙoƙari, sun yi sauri, sun ba da wannan bayanan na sirri a wurin jami'anmu, shi yasa jami'anmu suka samu ainihi damar da za su shirya kuma su tunkari waɗannan mutane. So alhamdulillahi, mun samu nasara, kuma da fatan Allah zai ci gaba da ba mu nasara.